So, birnin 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 soyayya. Soyayya tana da daɗi, sa'in ta saka kuka. Da farko ina zumuɗi, yanzu ta sanya raina ta shaka. Birnin so, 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 birnin soyayya.
Birnin so, birnin so, ka so a so ka yana da daɗi, ku gane duniyar nan da Na shiga so a birni na so, waɗansu ko su so.
Abokina, abin da bai yi daɗi ba wallahi. Amma na san yadda zan yi. In ta san wata bata san wata ba. Ina da hanyar da zan sa a kawo min Amatullah hannun gida.
Dan Allah abokina, ka yi hanzarin sanar da ni da Allah tare da aikatawa, saboda yanzu haka zuciyata a ƙege take da abar ƙaunarta.
Kaji, ka kwantar da hankalinka. Fa'iza ƙanwata ƙawarta ce. Don haka duk yadda zan yi, zan sa ta kawo min ita har cikin gida inda muke ka gani ko ita ce, abokina.
Ai ita ce ma, babu wani sauyi. Dan Allah dan Annabi abokina Yusuf, dan Allah ka taimaka min hakan ta kasance, dan Allah.
Ah, alhamdulillah. Ga Fa'iza nan zuwa, ga komai ya zo da sauƙi kenan. Bari ta ƙaraso sai in gaya mata ƙudurina a kanka.
Kin ga dai soyayya na saka ta a raina. Babu Kin ga dai soyayya na saka ta a raina. Ba gudu ba ja da baya akan ki zan ba da kaina. Ba ni iya sukuni cikin dare har rana. A gaza mini baiwar Allah ki amshe batuna. Da soyayya riga ce da na cire ta. Kuma inda ana kallon
Yaro yaro ne. Adam bawan Allah. Duk abin da ka aiwana a ranka a kan shi, sai ka ga ya aiwatar. Yarinya tana so taimakon ta saki yadda ba ruwa. Ashe wannan saƙon na kuɗi ma da aka aiko da shi, yaro ne ya shirme. Ashe duk na Maloko ya aiko da shi. Shi ya canja sunan shi daga na Maloko ya koma Adam.
So sanadi ne. Ina son ki ki gane, in babu ke babu ni, a kan ki a bar ni.
Yauwa ƙawata, ni dai zan zo in koma gida, ke ma kin san alin babu mai roka ta zo ta tsare ni ta mun faɗa. Ya naga ina ta miki magana sai faman waige waige kike yi.
Yi haƙuri don Allah. Shikenan, kin ga mu bar wannan magana kin da kin ce wucewa zaki.
To ni dai kuma menene dai tafiya zan yi, ke ma kin san ina ƙara wasu 'yan sakanni. Kin san bala'in da nake ciki a wannan gidan. Saboda haka tafiya zan.
Tam shikenan, nagode ƙawata sosai da kika amshi Goron gayyata ki zuwa gidanmu.
Ba komai, ai muna tare, Allah ya bar mu tare.
To amin, mu je na ƙara raka ki ko?
To shi kenan.
Kai jama'a, wannan ɗaɗan albarka haka? Amma fa duk irin abubuwan da yake yi ba shi ne zai sa in bashi yarinyar nan ba, don na ga yaron nan dabara ne da shi. Kuma da ganin shi yana da abin hannun shi. In na bashi ita za ta koma ta ji daɗi, ni kuma a rayuwata duk abin da za ta ji daɗi ba na san shi. Bari dai ka gani. Kai jama'a. Yar baƙin ciki. Kina gani ma ina juya su, ba za ki tsaya ma ki tambayi ta ina suka zo ba?
Ya haƙuri babu Mero. Allah ya sanya alkhairi.
Ina jin za kin ga wanda ya ki shigo.
Ba wanda ya
To wani ɗan makarantan ku ne ya zo. Wai sunan shi Abdallah. Shi ya zo ya bani wannan abun.
Ɗan makarantar mu Abdallah.
Kin ma gane shi kenan. To ki gaya masa ma ko ma menene, ko ya ji ko ya gani, ba zan ba shi ke aure ba. Mijinki shine na Maloko, yaro ɗan arziki.
Assalamu alaikum. An ce ana kira Amatullah.
Wane ne fa?
Na Maloko.
To ka je ka ce tana nan zuwa. Maza ɗan albarka. To za ki je ne ko ba za ki je ba? Eh? Magana nake miki. Za ki je ne ko ba za ki je ba? Ki fita ki tafi. Ko ba za ki fita ba ne? Ki je ki dawo in cire wannan kwaɗe in ba ki je ki siyo irin abin ku na birni. Maza ki wuce ki tafi.
So makaho ne Zuciya zane zan yi kome ne in kin ka amsa ne, na yi alkawari da ke zana ƙare rayuwa, burina wa mushan take, zan zame miki garkuwa, hannuna kiki ban riƙe.
Kawai a maka sake da ba ruwa.
Ni sabon so.
Kaga sai sauri kike ta yi.
Kai yaya, amma wallahi ba ku iya dawowa ba.
Fa'iza, me kuma ya faru?
Yanzun nan Amatullah ta bar wajen nan, yanzu da ka gani nan ma daga raka ta nake.
Gashi ko na manta yau muka alkawari, gashi kuma mun ɗauke shi muka tafi kasuwa.
Da Allah ta ina tafi Fa'iza?
Ta bi ta hanyar shi.
Kin ga muna zuwa, bari mu dawo.
Na Maroko, dan Allah, dan Annabi, na Maroko, Annabi, ina roƙon ka dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka rabu da ni, ka daina zuwa ƙofar gidanmu, ka daina sona. Wallahi takura min kake zuwa nan da kake. Dan Allah ka rabu da ni.
Gaskiya ba zan iya miki alfurman nan ba. Domin ban taɓa tsammanin zan fara son wata yarinya ba, sai gashi na kamu da ƙaunarki a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Ni dai dan Allah ka daure ka min wannan alfarman, ka rabu da ni, ka bar ni dan Allah domin. Adam.
Amatullahi.
Na'am Adam.
Tsarki ya tabbata ga Ubangiji na wanda ya ƙage kyau ya kuma sanya ta a fuskarki. Wato Amatullahi, gaskiya na sha wahala sosai kafin na ganki. Dama haka yake da tsada. Malam, barka ne. Abokina Yusuf, a ga mutuniyar ko?
Mutum ne mun daɗe da ita a wannan ƙauyen namu ai. Tunda ta tafi makaranta ne ba ta mu ƙara ganin ta ba kuma. Wato Amatullahi, wa'annan su ne mutanen da ya kamata a ce ƙannenmu ko yayyenmu sun samu. Gaskiya wannan shine miji na gaskiya, ko in ce saurayi na gaskiya, wanda ba na buƙata a ce yau ya wuce ki a matsayin miji.
Ai son da nake yi wa Adam mara misaltuwa ne, saboda idan har na misalta shi tamkar na kaskantar da shi ne, ina son shi sosai.
Ka ce kun sha soyayya a makaranta kenan. Dan ya bani labarin komai.
Gaskiya ne, ai ƙauyen nan naku ba ƙaramin wahala na sha ba. Wallahi.
Kin san kina turo, ina cikin bacci ne ma kawai sai na ga kin turo min da message daga address ɗin ƙauyen.
Kai, ko da ban tambaya ba, na samu an san maganar da nake yi. Ka san da sani, Amatullah matata ce.
Wallahi ƙarya yake, ba wannan zancen tsakanina da shi. Maƙaryaci.
Taso daga birni ba? To wallahi, tallahi, in ba ka yi wasa ba, za ka kwan lahira. Na dai gaya ma.
Amatullahi, wannan kuma wane ne?
Ba komai tsakanina da shi, ƙarya yake.
Kaga abokina, wannan sun daɗe a garin nan, ba abin da suke aikatawa a cikin garin nan illa kashe mutane da sare-sare. Wannan tun yana ƙarami ɗabi'a shi kenan. Don haka shawarar da nake baka, ka bi da shi a hankali don Allah da Annabi abokina.
To shi kenan, ba damuwa. Amatullahi, yanzu dai ya kamata a ce ki koma gida saboda na ga rana ya fara yin zafi. Kuma kin san na gaya miki cewa ban so na ganki kina wahala. Don haka ya kamata ki koma gida ki je ki huta.
Shikenan, zaka dawo gobe amma?
A zan dawo mana sosai, amma dai da ƙarfe nawa?
Kamar daidai dai lokacin na haka.
To insha Allah lokacin da na yi ba zan gifta ba, za ki ganni a nan.
To shikenan, bye bye, sai an jima. Love you too.
Shige cikin kogin sanki masoyiyata, da wuya da daɗi ni da ke ba za mu rabe ba.
Ba gashi ba. Ta je ta yi zaman ta, da ina cewa ta tana tsawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To ko ke fa? Da ina ce miki kina wannan gaddama, ba gashi yanzu ba. Na san zaki so shi a ranki ai. In haka ni abin da zan ce miki zaki bi, ina raina zai ɓaci da ke. Eh? Ba gashi yanzu kin je kin da na san ai dama zaki so shi a ranki. Me ne wannan damuwa? Ya albarka, wuce ciki to kin ji? Allah miki albarka. Ka gani? Na tana so ta min sargaba. Dariya ba wannan dariya kuka za ta zama. Ai ni rayuwa na so nake ki wulaƙanta.
So makaho ne a zuciya zane, zan yi kome ne in kin ka amsa ne. Na yi alkawari da ke zana ƙare rayuwa, burina wa mushan take, zan zame miki garkuwa. Hannuna kiki ban riƙe, ni sabon so ki mun ‘yar uwa, ga akala ki ja ni, na kishi ki ba ni ruwa.
Assalamu alaikum.
Dan mama. Na, ya aka yi?
Daman da na zo ƙauyen ne, shi ne tadda akwai wanda ake so a haɗa ta da shi, kuma ba son shi take ba. Kuma ya yi kirarin cewa in dai har ban bar ƙauyen ba, na dawo garinmu, zai iya kashe ni. So shi ne na yanke shawara, kawai ni na haƙura zan dawo gida mama.
Bari ka ji ɗan mama, in dai ni na haife ka na ɗaga maka jini a jiki, kar ka sake ka dawo garin nan ba tare da soyayyarka da Amatullahi ba. Kar ka yadda ka sake ka dawo min. Na gaya maka in dai mahaifinka shi ya yanka maka ragon suna, to na gaya maka wallahi wallahi kar ka dawo ba tare da soyayyar Amatullahi ba. Na gaya maka. Saboda ni na san abin da yake damuwanka kenan. Na san larura ka kenan, baka da wata larura da ta wuce wannan. To shine nan har za ka ce ka dawo, ka dawo akan me? Kar ka sake ka dawo min, na gaya maka.
To shi kenan. Insha Allah, abin da kika faɗi haka za a yi. Kuma na miki alƙawari in Allah ya so ya yarda sai na dawo da soyayyarta. Ba zan ba ki kunya ba, ki bi ni bashin wannan.
A kan ki a bar ni, na alkawar zan zamo tsani, ki kula da ni.
To.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani dai, suna na Adamu Hussaini. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa za mu fara sake muku sabon shirin wanda zai dinga zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Fatawa Waraka TV. Idan kuka yi sacin Fatawa Waraka TV a YouTube channel zai nuna muku, sannan ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, saboda samun wannan shiri mai inganci wanda zai dinga zuwa muku a wannan watan azumi. Saboda kamar yadda kuka gani, wurin nan ma mun yi shi ne domin gabatar muku da shirye-shiryen. Shirin nan wanda za mu fara kawo muku shi ba ƙaramin shiri ba ne wannan, idan har kana kallon shi za ka ƙaru sosai. Kar ku ce na cika ku da surutu, kawai ku jira mu nan da ɗan ƙanƙanin lokaci kaɗan za mu ba ku mamaki. Me sunan shirin? Na dai shiru kawai.
Idan na bijire miki, ai ba mahaifina ko mahaifiyata na bijirewa ba. Allah ya sa tatsuniyar da ake cewa matar uba uwa, biki bari ta ruɗi zuciyarki har kin gamsu da hakan ba.
Ka ɗauka mana. Idan har ni ban isa da kai ba, wato ai shi na san ya isa da kai.
Kun yi kuskure da kuke tunani Farida za ta iya taka ni yadda take so.
Ai laifinki domin ban ɗauka cewa ba za ki bani goyon baya akan al'amuran gudanar da gidana ba.
Abin da nake so da kai, duk abin da ta faɗa, ka bi umarninta.
Barin gidan zan yi, saboda ba zai yiwu in zauna ƙaramar yarinya ta rinƙa juya ni ba.
Gaskiya na yadda kai yaro ne.
To yau burinku ya cika, ga Farida na a cikin rayuwar mahaifina.
When destiny attacks your life unexpected, you become subdued like a rat in the middle of cats. RGS Film Production presents a tragic revenge web series, Sanin Masoyi, the game of love and hate. It is painful to get nothing but hate from someone you love passionately. Now they are in the same boat. The table turns mournful to him. He has no choice unless to dignify her with full of respect. Sanin Masoyi.
Na faɗa miki, ki yi abin da za ki ceci rayuwarki. Za ki samu sukuni daga irin wannan sakaran son da kike ma wannan bawan Allah.
In dai akan son ka ne, ina shirye da kai mun komai faru.
Ka manta da wannan yarinyar, ka dawo rayuwarka irin na da.
Malam Faruk.
Sadiya?
Iye? Ashe ka san sunana ne maka magana ka kau da kai?
Shi ne abu mafi sauƙi da zan iya yi. Akwai abubuwa da dama da muka sani, saboda wasu dalilan muke kore su.
Babu irin son da yarinyar nan bata maka ba. Babu irin ƙaunar da yarinyar nan bata nuna maka ba. Babu wani irin bibiya yarinyar nan wanda bata maka ba. Malam, ka cika son kanka da yawa.
Baka ci abinci ba. Amma to na ji amarya ta ce abincin ya zube ko? Bari mu tashi na je na girka maka.
A'a. Ba sai ka fita ba. Yanzu da ka gani nan, na fito ne saboda ni ma in zo in dafa maka abinci.
Kaga yanzu ka zama ɗan aure.
The Royal Rumble of High Place, Miserable, Revenge, Vengeance. What will happen? Sanin Masoyi, a Musa Imam web series continuation. Co-producer Engineer Usman. Producer Musa Imam. Story, screenplay and directed by Jamilu Nafsin. Sanin Masoyi, Sanin Masoyi. Now the rest begin.
Kai malam, ka sani na fi ƙarfin takara, sai dai in taka in hau kujerar mulki. Ina mai kiranka da ka bar rayuwar na Firdausi dare ko rana. Idan ba haka ba, zan fasa nan ciro abin da kake adana son da shi, ya galgala shi kuma in ba karnuka na su cinye.
Ashe ma da mai kiwon karnuka nake magana.
Sanin Masoyi coming soon on your YouTube channel, Sanin Masoyi TV.
Dama na sani, wallahi ba zan jure ba.
Birnin so, birnin so, birnin So, birnin so, birnin so, birnin so, birnin so,